Nafisa Abdullahi ta wallafa hotunan da suka jawo mata zagi da Allah wadarai a shafinta. Fitacciyar jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, Nafisa Abdullahi, wato Sumayya a cikin shirin Labari Na, ta wallafa wasu hotuna cikin wata shigar nuna tsiraicin da ya jawo cece kuce da zazzafar muhawara a tsakanin mabiyanta na shafin Facebook, kuma ake tir da Allah wadarai da ita akan hakan. Jaruma Nafisa wadda ta wallafa hotuna a yau Litinin 1 ga watan Maris ɗin shekarar 2021 a shafukanta na Instagram da kuma Facebook cikin shigar wasu kaya da suka kama jikinta ba tare da ko ɗan kwala a kanta ba. Su ne suka hasala masu bibiyar ta na shafin Facebook ɗin suka yi mata ta da martani masu zafi cikin kalaman nasiha, wa'azi da kuma zagi na tir da Allah wadarai. Sai dai masu bibiyar ta shafukan nata guda biyun sun bambanta ta fuskar ra'ayi, domin a yayin da na Facebook ɗin suka hasala, su kuwa a shafin ta na Instagram ɗin madadin zagin ma yabo da jinjina suke ta yi mata ta hanyar sanya alamar wuta wadda ke nufin burge su da ta yi. Ita dai jaruma Nafisa Abdullahi tana daga cikin jarumai mata biyar na Kannywood da suka yi ƙaurin suna wajen yawan tayar da ƙura da jawo abin magana, domin bayan tsohuwar jaruma Ummi Ibrahim Zizi da Zainab Indomie da Rahama Sadau da kuma Maryam Booth, ita ce cikon ta biyar ɗinsu, wanda kuma yadda tarihin kambun nata ita ya nuna ba wannan ne karo na farko da take yawan aikata abubuwan da suke ɗumamawa da haddasa muhawara a shafukan sada zumunta da yanar gizo ba, dangane da irin hotuna da bidiyon da take ɗauka wanda suke yin hannun riga da al'ada da addininta na Musulunci a matsayinta na Bahaushe daga yankin Arewa, kamar da yadda sauran abokan aikin nata ma suka shahara kai. Domin ko a shekarun baya ta sha ɗaukar hotuna daga ita sai gajeren wando a wuraren shaƙatawa da riga iya cibiya duk jikinta a waje, ta kuma yaɗa wa duniya su, musamman lokacin da take ganiyar soyayya da editan nan Ibrahim Shehu da ke garin Jos. Kuma duk da sakamakon zagi da wofintarwar da hakan ke jawo mata, bata taɓa daddara ta ɗauki shawarwarin da ake bata na kaucewa aikata irin abubuwan da take yi ɗin ba. Sai dai ma abin da zai daɗu a kan na bayan, domin a cikin irin ci gaba da ɗagawar likafar da ta samu ne ta tsallake ƙasar Najeriya zuwa ƙasashen ƙetare irin su Ingila da Egypt da Dubai wajen yin duk abin da ta ga dama ba tare da shayin kowa da komai ba. To a wannan karan dai mutane da dama kama daga masoya Nafisan har zuwa kan waɗanda ma ba sa kallon fina-finan Hausa ne suka taso ta gaba a dalilin wani hoto a cikin hoton nata wanda ta ɗauki iya ƙugunta ba tare da fuska ba ta wallafa shi, wanda kuma shi ne mutane suka ga tsantsar baɗala a cikinsa da ya sa suka mata rubdugu ta ko'ina da kausasan kalamai na gyara kayanka. Ga da yadda ra'ayin wasu daga cikinsu ya kasance a ƙarƙashin wancan hoton nata. Bello Hassan Ruma cewa yayi tana ƙoƙarin jawo hankali ne. Don Allah mutane ku yi banza da ita da irin wannan shiriritar wallafa tata. Zagin da ake musu ma shi yake ƙara musu hauka da ninanci. In kin ga dama za ki iya cire kayan naki ma gaba ɗaya, ina ga ai zai fi. Shi kuwa Adamu Ɗanjuma Muhammad cewa yayi abin baƙin ciki. Kin yi matuƙar tozarta addininki da yarenki na Hausa da al'adarki da kuma tsarin zamantakewa. Allah ya sa ki dawo kan hanya madaidaiciya. Shi ko Ibrahim Muhammad Abdullahi cewa yayi idan fidda tsiraici ado ne, to ai bai ki kai dabbobi ba, su kullum cikin bayyana tsiraici suke. Sannan ki sani tsinuwar mala'iku suna yawo akan wanda take ko yake bayyana tsiraicinsa. Ki yi saurin tuba domin samun rahamar Ubangiji. Allah ya shirye mu kuma Allah ya shirye ku 'yan shirin fim. Ku daina ɓata tarbiyyar yara da mata, amin. Shi kuwa Muhammad Awal cewa yi kina da buƙatar namiji ne kawai da zai biya miki buƙata, so ki je ki aure. Sayyid Ahmad Adamu cewa yi ban ga laifinki ba da kike tallan abin da yake kawo miki na abinci. Allah ya shirye ki, idan kuma ba mai shiruwa ba ce sai in ce Allah ya kawo kasuwa. Shi kuwa Musa Balanguru cewa yayi kada duniya ta ruɗe ki, ki tuna cewa ke fa musulma ce kuma za ki mutu kuma dole za ki tsaya a gaban Allah. Allah yana son masu yawan tuba, ki roƙi Allah ya yafe miki. Shi kuwa Bashir Muktar Bello Garam cewa yayi nan ba da jimawa ba alƙiyama za ta tsaya. Kowa ya yi ta kansa, kawai mata sun koma tallan kansu har ma da nuna surorin jiki. Allah ya sa mu dace, amin. Shi kuwa Nazimu M Ilyasu Burdugu cewa yayi a lallai Rahama Sadau aka rena. Da ita ta yi haka da yanzu an fara yaɗawa a duniya, amma ku da yake 'yan gatan Kannywood ne, shiru kake ji. Shi kuwa Sa'id Dogon Layi Rijau cewa yayi can baya kina burge ni amma yanzu haushi kike bani. Shi kuwa Al'amin Sheikh cewa yayi to idan bata yi hakan ba ta yaya za ta ci ta ci da iyayenta? Kasuwanci ne fa, Allah ya shirye mu baki ɗaya. Shi kuwa Ibrahim Muhammad Abdullahi har wa yau cewa yayi me na nuna nonanki a mutane a mazaunin ado, ga na dabbobi wanda ko riga ba a lullaba mar, so kuwa wawiya mara tunani, ki je ki ƙara tunani akan abin da kike yi. Shi kuwa Abubakar Isyaku Bulangusuwali cewa yayi Nafisa, wannan ba ɗabi'ar ke bace, ya kamata ki bi duniya a sannu. Shi ko Abubakar Ismail Abdu cewa yi, me kike ƙoƙarin nuna wa duniya ne dan Allah?